Ga ta nan ga ta nan ku. A cikin garin Tabarma an yi wani hanshaƙin mai kuɗi wanda a duk garin babu mai kuɗinsa, mai suna Alhaji Kabiru. Alhaji Kabiru mutum ne mai kirki, sai dai matsalarsa guda ɗaya, baya son taimakawa na ƙasa da shi. Mutum ne mai son kuɗi, kwata-kwata baya son ya taimakawa wanda yake masa hidima a tare da shi. Shi Alhaji Kabiru yana da wani bawan Allah mai suna Malam Kamilu, wanda yake taimaka masa a cikin gidansa da aiken cikin gida da kuma har ofis, ko ina yana tare da shi, shine yake taimakonsa. Amma Malam Kamilu a duk irin zaman da yake yi da Alhaji Kabiru baya ƙaruwa da shi da komai. Kullum yana cikin larura, kullum ba abinci a gidansa, kullum baya jin daɗin zama da shi. To, ana nan ana nan, wata rana Malam Kamilu ya je ɗan ya huta ya ɗan shaƙata, ya shiga cikin gari, ya nemi guri ya zauna a can gefen wata bishiya. Yana cikin zaune a jikin gurin nan sai ya ji wani tsuntsu yana ta kuka, yana ta kuka. Ɗaga kansa kwa da zai yi, sai ya ga wani tsuntsu, wani tarko ya ɗane masa ƙafarsa, ya rasa yanda zai yi ya cire ƙafarsa daga jikin wannan tarko. Malam Kamilu ya tashi ya je gaban tsuntsun nan, ya ce, "Ya kai tsuntsun nan, ka yi haƙuri, yanzun nan zan taimaka maka, yanzun nan zan kuɓutar da kai daga cikin wannan tarko da ya riƙe maka ƙafa." Malam Kamilu ya je ya cire tarkon nan daga jikin tsuntsun nan. Take tsuntsun nan ya sauko ƙasa ya tsugunna ya yi wa Malam Kamilu godiya. Ya ce, "Ya kai bawan Allah, ni ɗin nan da kake ganina ba wai irin tsuntsu ne gama gari ba, tsuntsu ne wanda Allah ya yi masa baiwar abubuwa kala-kala. Don haka ina so ka gaya min abin da kake so, insha Allahu ni kuma zan biya maka buƙatarka." Malam Kamilu yana buɗe baki sai ya ce da tsuntsu, "A'a, ni kawai na taimake ka ne saboda Allah, ba wai don ka biya ni ba." Tsuntsu ya sake ce masa, "Ai ba biyan ka zan yi ba, na dai gani alamar kai ma kana neman taimako, shi ya sa nake so na taimaka maka." Malam Kamilu ya sake kallon tsuntsu ya ce, "Ka bar shi kawai, ba komai, ni don Allah na yi maka." Tsuntsu dai ya sake cewa, "A'a, ai ni ba zan bar shi ba fa, lalle lalle ina so in taimake ka saboda na gani cewa kana neman taimako." Malam Kamilu ya ce, "To, tun da dai na ga ka matsa, ai shi kenan, zan gaya maka abin da nake so. Ni a duniya ba abin da nake so illa Allah ya min dukiya mai albarka wacce zan ringa taimakawa mutane mabuƙata da ita." Tsuntsu ya ce, "To madalla, tun da haka kake so, to insha Allahu buƙatarka kwa za ta biya." Take tsuntsu ya tashi sama ya sake durowa ƙasa, sai ga wani ƙaton aljani ya bayyana a gurin. Sai ya ce, "To, Malam Kamilu, ina so ka gaya wa wannan duk abin da kake so, insha Allahu za ka samu abin da kake so." Malam Kamilu ya sake buɗe baki ya sake gaya wa wannan dodo na gabansa abin da yake so. Take wannan dodon ya ce, "To kada ka damu, za ka samu duk abin da kake so. Kai dai duk lokacin da kake buƙatar abu, to kawai ka buga ƙafarka ka ce zargagumgum, to zan bayyana, kuma duk abin da ka gaya min wanda kake so za ka ga an baka." Malam Kamilu ya yi wa godiya ga tsuntsu, tsuntsu ya tashi ya tafi. Malam Kamilu ya tafi gida cikin tunanin wannan abu da ya faru. Yana zuwa ya tafi gidan ubangidansa. Ubangidansa kuwa yana ganinsa ya hau shi da faɗa. Ina ya shiga tun ɗazu yana nemansa ya zo, za su je su yi magana a kan waɗannan gidajen nasa da za a siyar, waɗanda ya giggina, amma bai gan shi ba ballantana ya tafi. Malam Kamilu ya ba wa ubangidansa haƙuri, ya je duk suka je inda za su, suka dawo. Malam Kamilu ya ce to shi zai wuce gida. Malam Kamilu ya wuce gida, yana zuwa gida ya zauna ya yi ta tunani akan abubuwan da suka faru da shi. Da ya tuna irin abin da wannan dodo ya faɗa masa, kawai sai ya buga ƙafarsa ya ce zargagumgum, sai ga ƙaton dodon nan ya fito.
Yana fitowa ya ce, "Ka faɗi buƙatarka." Take kwa Malam Kamilu ya ce, "Gida nake so mai kyan gaske da komai da komai a cikinsa, sannan kuma ina so a bani kuɗi mai yawa ko dukiya ko kuma gwalagwalai wanda zan ringa canza su ina samun kuɗi." Take dodo ya ce, "An gama, ka rufe idonka, bayan minti 2 ka buɗe, za ka ga abin mamaki." Dodo ya ɓace. Take Malam Kamilu ya rufe idonsa, bayan minti 2 kuwa yana buɗewa sai ya gan shi a wani ƙaton gida mai kyan gaske. Gidan nan kusan duk garin babu wanda yake da gida mai kyau, don har ya fi na ubangidansa. Yana juyawa gefensa kuwa sai ya ga wasu buhu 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 cike da gwalagwalai masu yawan gaske. Ga ainihin kuɗi na wannan lokacin shi ma mai yawan gaske duk an ajiye masa. Malam Kamilu ya yi godiya ga Allah, ya yi godiya. Bayan wani lokaci ya nemi guri ya adana kayansa. Daga ƙarshe washegari da sassafe ya ƙara komawa gidan ubangidansa. Ubangidansa ya yi ta faɗa a kan daɗewar da ya bai zo ba. Malam Kamilu ya sake ba shi haƙuri, ya koma gida. Ubangidan Malam Kamilu, wato Alhaji Kabiru, yana zaune a falonsa tare da wasu manya-manyan hamshaƙan abokansa suna magana a kan gidajen da Malam Kamilu zai siyar waɗanda yake ginawa. Suna zaune suna cikin wannan magana, sai ɗaya daga cikin masu aikin gidan ya shigo yake gaya masa cewa wani mutum yana sallama da shi a ƙofar gida. Alhaji Kabiru ya ce, "A'a, a ce masa ya shigo." Mutumin nan ya shigo, yana shigowa ya gaya musu cewa saƙo ne aka turo shi a gaya masa akwai wani babban mutum da yake so ya sayi gidajensa, yana so su je can gidansa za su yi magana a kan waɗannan gidaje. In har an daidaita, to zai siye su gabaki ɗayansu. Alhaji Kabiru ya yi mamaki sosai, ya ce, "To shi wannan mutum a ina yake?" Mutumin nan ya ce masa, "Yana nan a can ƙasa da mu. Amma in har ka samu lokaci yanzun nan ka tashi kawai mu je, don wannan mutum ba ƙaramin mutum ba ne, yanzu kuwa zai siye gidajen nan gabaki ɗaya." Alhaji Kabiru yana jin haka kuwa suka miƙe tare da manya-manyan abokansa suka tafi gurin wannan mutum. Suka je gidan, da suka shiga suka tarar da wasu manya-manyan mutane a zaune suna jiransu. Suna shigowa suka gama gaggaisawa da su. Mutanen suka ce musu, "Alhaji yana can yana ganawa da wasu mutane, amma ku ɗan jira, in an jima kaɗan zai fito. Amma ya ce ma mu ma fara tattauna zancen cinikin da mu da ku." Suna zaune bayan sun gama tattaunawa sai ga Alhajin ya fito. Yana fitowa Alhaji Kabiru kwa sai ya ga ashe wannan yaro nasa ne Malam Kamilu. Mamaki ya kama sa. Bayan sun gama gaggaisawa, Malam Kamilu ya ce ai wannan gidaje gaba ɗaya ya siye su, har ya ƙara ma kuɗin da ma Alhaji Kabiru ya faɗa, ya ƙara masa wasu kuɗaɗen a kai. Alhaji Kabiru ya yi mamaki, ya yi mamaki, yana tunanin a ina wannan mutum ya samu kuɗi haka. Sai dai ba shi da ikon ya tambaye shi. Da haka Malam Kabiru jikinsa a sanyaye ya ɗebi jama'arsa suka koma gida. Suka zauna shi da jama'arsa, ya gama ba su labarin zancen wannan mutum wanda ya sai gida, ga matsayinsa a gurinsa. Mutanen suka ce, "To haka rayuwa take. Wa'azi dai a nan shi ne, kada mutum ya raina wani ba ya san irin baiwar da Allah ya yi masa ba. Wataƙila ma mutumin nan daga baya zai iya zuwa ya fi shi abin duniya. Idan ya bi shi a hankali kuwa sai ya ga an zauna lafiya, wata rana ma sai ya taimake shi. Don haka kamata ya yi mutum duk inda ka ga ɗan adam kada ka yadda ka wulaƙanta shi. Zai iya zama ya fi ka a gurin Ubangiji." Ƙurunƙus.